Dokin zuciya, dokin zuciya.
A raina da wanda nake ƙauna, ban ɓoye ba, kun san da wanga batun koda ban furta ba. Kallon da nake muku na iyaye na bai canza ba, kuma ladabi da biyayya ban daina ba. Gashi yanzu kun sani ina yin kuka da zuciya.
Wanda ya biye wasan zuciya, ƙarshensa dole zai sha wuya. Iyaye, ina yin kira, kar ku biye wasan zuciya, tunda kun ga sai mai hankali ke gane furfurar tinkiya. Da na sani ake yi idan aka hau dokin zuciya.
Gabar da ba ta shafe ni ba, ita ce take wahalar da ni. Kuma ga ciwo na sunan a zuciyata yana azabtar da ni. Na rasa wanda zan kai wa kuka na bari
Ban sa ki ba.
Na sani, baki sa ni ba, amma ni na sa kaina.
Kin ga malama, kawai ki faɗi abin da ya kawo ki gidan nan ki.
Sako na zo isarwa, kuma na zo na tarar kina aiki.
Babu ruwan aiki na da saƙon da kika zo ka faɗa min.
Wai har yau fushin kike da ni?
Ba iya yau ba ma kaɗai, har da gobe da jibi.
Na tabbata idan na isar da saƙona, har kyautar tukuici zaki min bayan daina jin haushi na da zaki.
Babu tabbas.
Ko zaki iya bani kunnen ki?
Kunne na kuma?
Eh, ta nan zan isar da saƙona.
Dokin zuciya.
Da gaske ko Umar ɗin ne ya faɗi haka?
Da gaske kuwa, don haka sai da anjima.
Haba ke ko, ki jira ni mana in gama wankin sai mu tafi. Haba Zahara, ai bai kamata ki tafi ba tun yanzu.
To saboda me? Na isar da saƙona kuma me ya rage mini?
Haba ke kuwa, ai kya jira in ƙarasa wankin in shirya mu je tare ko?
Dawa, ni da kike jin haushi na?
Haushin ki ai ya riga da ya gushe. Da mun ɓata min rai kika, yanzu kuma gashi kin gyara.
Ƙawata kenan. Ayi faɗa ayi daɗi. Allah dai ya nuna mana ranar auren nan naki da Umar.
Amin amin, makiya su mutu.
Ni dai babu ruwana. Mu tsuguna an kama miki wanki mu yi mu gama.
To shikenan.
Zainab, ina cikin damuwa a yanzu saboda na fara tunanin zan rasa burin rayuwata.
Me yasa kike nuna gazawarki wajen yaƙin neman sansa?
Ina ganin haƙura da yaƙin nan shi yafi ga mayaƙin da ba shi da kayan yaƙi a irin wannan lokacin, ƙawata.
Me yasa kike magana? Alhalin kina da mahaifansa a hannu. Bana tunanin zaki taɓa rasa Salisu. Duk rintsi duk wuya bana tunanin zaki taɓa rasa shi.
Wallahi ƙawata shine.
Ni duk da haka ko bana ganin haka a matsayin barazanar rushe burinki. Ko da ita mahaifiyar tasa shi take goyon baya. Na tabbata mahaifinsa ke yake goyon baya. Kuma lamari na aure maganar uba sama take da na uwa.
Mahaifin shi ne kawai nake da goyon bayansa, amma kin ga mahaifiyarsa ba ta buƙata ta a tattare da su.
Kar ki yi saurin sarewa. Na tabbata a yadda kike son yaya Salisu, za ki iya jure duk wata wahala. Komai tsananinta.
Har yau abin mamaki, tana nan kan ƙudurinta wajen auren 'yar uwarsa Hasina. Damuwa na ɗaya ƙwalli ɗaya ne, shi ma yana buƙatan Hasina kusa da ishi. Ya fifita son kowa, sai dai lamarin na fara samun tsana da tsangwama a wurin Umma akan wannan maganan wallahi. Sai dai ina ganin Da wahala zamana a gidan ya ɗore a yanzu halin da ake ciki.
A shawarce ƙawata, ki samu mahaifin Salisu ki gaya mishi. Ki gaya masa halin da ake ciki, na san zai ɗauki mataki.
Sai dai Abba zai iya ɗaukan mataki, sai dai ba zai zama mai kyau a gare ni ba. Kuma babban abin da zai baki mamaki, zai iya ɓatawa a dukkan kan wanda ya ɓata min rai. Kin ga kuma ba zan so ba haka ƙawata. A ce ni ce sanadiyya ɓata wani zumunci. Ba ni da wani amfani a tattare da haka.
Eh, ke ma kin yi tunani. Yanzu menene abin yi?
Ƙawata, rashin sanin hakan shi yasa na kira ki a irin wannan lokacin. Ko kina da shawarar da zaki bani a cikin wannan hali da na shiga, ƙawata?
Shikenan, mu koma gida. Domin tunanin mafita ba zai yi ba a nan wurin.
Ina ganin mu je gida kawai. Abin kamar zai fi muna can. A nan ba zai yiwu ba abin. Mu je.
Da wanda nake ƙauna ban ɓoye ba, kun san da wanga batun koda ban furta ba. Kallon da nake muku na iyaye na bai canza ba, kuma ladabi da biyayya ban daina ba. Gashi yanzu kun sani ina yin kuka da zuciya.
Ki tsaya mana, ki tsaya. Idan ban da gargaza ki da wanda buciya ba, shege wata ta haife ni. Ha, sai kuka kike ta kina na lallaba ki kin ki shiru. Mutuwa dai? In ba mutuwa ne ba ki riƙe wannan masifan bala'in kuka? Ha, kuma bari ki jin gaya miki. Duk abin ki na rantse da Allah sai kin auri wannan bawan Allah, sai da an mutuwa zaki ki mutu. Sai da an bana raye ne shi ne ba za ki aure shi ba wallahi. Amma dai ina numfashi sai kin aure shi. Idan kin ga biki aure shi ba ko, to ki tabbatar da cewa an zare raina na mutu ina cikin kabari, amma muddin ina raye sai kin aure shi. Dan ubanki, ubanki ma da na aure shi ba na son sa, haka aka tilasta mun na aure shi, kuma na zauna lafiya na samu ladan aure. Aure biyayya ne dan ubankin gaya miki. Kuma gashi an zo an haife ki. Kuka eh? Wallahi ba dai a gidan nan ba, sai dai ki je can ki kuka kwaro. Kuma wannan idan kin ga biki aure shi ko, sai dai in raina ne ya fita sannan ba za ki aure shi ba. Ha!
Dokin zuciya, dokin zuciya, dokin zuciya, dokin zuciya.
Yaya? Lafiya na ganki a gidana?
Ina wuni?
Lafiya.
Na ce Umar yana nan?
Waye Umar? Ku wai yaran nan me yasa kuke haka ne? Ku yaran yanzu idan mutum bai zo gidanku ba, kun rinka bibiyansa kenan. Kin zo ki masa me?
Daman na ga kwana biyu ne ban gan shi ba, shine na ce bari in zo.
To dama ba wani abu ne. Yaya da ƙwallon mangwaro ne ya huta da kuda. Amma tsabagen naci sai da kika biyo shi.
Ban gane me kike nufi.
Abin da kike tunanin shi nake nufi. Dala za a gura abin da nake faɗa shine nake faɗa. Kike tunanin shi nake faɗa. Yayan matsiyata ko wanda basu gaji arziki ba. Dala ba za a gurin wuce ki fita ki bar min gidana da Allah. Fita mana ha! Haba! Fita! Ƙara ganin kafar ki wallahi a gidan nan. Iskanci kawai. Shegen naci shi ma in ba baya jin magana ba yayi ta bibiya ne ba ga huta a jikin yarinyar nan ba ya kwantar da hankalinsa ba da. Haba!
Iyaye ina yin kira, kar ku biye wasan Tunda kun ga sai mai
Wai har yanzu me kike ne da har yanzu baki gama girkin nan ba?
Umma, ki yi haƙuri, ya kusan ƙarasawa.
Tun da suke ta ce min saura kaɗan, saura kaɗan, wai dutse kike dafawa ne da har yanzu bai nuna ba?
Ki yi haƙuri, saura kaɗan ne, yanzu nan zai ƙarasa. Ki yi haƙuri.
To haƙuri ba dole ba? Ai sai dai baka anye ki tafi ki. Dan na fahimci so kike sai ulsa ta kama ni.
Assalamu alaikum.
San da zuwa Abba. San da zuwa. An shigo lafiya. San da zuwa Abba.
Amina.
Na'am.
Me zan gani haka?
Me aka yi?
Yaya ke kike kwanciyar magirbi kike hutawa a binki yadda ranki yake so? Sannan kuma yar amana ki ɗauke ta ki sata a gindin murhu ta yi baki ta lalace, da wani dalili?
Ka yi haƙuri Abba, ni na ce zan yi. Ba laifinta ba ne.
So, Fatima, kin sani cewa fa hutun makaranta kika zo gidan nan. Ba zuwa kika yi ki aiki ki shiga cikin bakin gawayi ba, ba wanne ne ya kawo ki ba. Dan menene za ki ce ta bari ki kuma ki?
Gaskiya ne Abba, ni na ce zan yi. Saboda nan gaba aure zan yi Abba. Ina so in iya ne. Abba, ina da kishi ne, shi yasa ba zan yarda a kawo min 'yar aiki ba. Ka yi haƙuri Abba.
To ba komai. Allah Ubangiji ya miki albarka.
Amma Abba.
Mutum kawai sai da faɗansa na gado, ba za ka tsaya ka saurari abin da yake wannan ba, kawai sai ka kawo mutane faɗa.
Dokin zuciya, dokin zuciya.
Dokin zuciya, dokin zuciya.
A raina da wanda nake ƙauna, ban ɓoye ba. Kun san da wanga batun koda ban furta ba. Kallon da nake muku na iyaye na bai canza ba. Kuma ladabi da biyayya gun ban daina ba. Gashi yanzu kun sani ina yin kuka na zuciya.
Wanda ya biye wasan zuciya, ƙarshensa dole zai sha wuya. Iyaye ina yin kira, kar ku biye wasan zuciya, tunda kun ga sai mai hankali ke gane furfurar tinkiya. Da na sani ake yi idan aka hau dokin zuciya.
Gabar da ba ta shafe ni ba, ita ce take wahalar da ni. Kuma ga ciwo na sunan a zuciyata yana azabtar da ni. Na rasa wanda zan kai wa kuka na bari ya nusar da ni. Ko da mahaifiyata ma wanda ita
Hankali ke gane furfurar tinkiya. Da na sani ake yi idan aka hau dokin zuciya.
Gabar
Ƙarshensa dole zai sha wuya. Iyaye ina yin kira, kar ku biye wasan zuciya, tunda kun ga sai mai hankali